An sako 'yan maulidi guda 28 da aka sace tun a shekara ta 2025 a wasu sassan jihar Plateau bayan shafe kwanaki masu yawa suna tsare a hannun masu garkuwa da mutane. Rahotanni daga yankin sun ce an kuɓutar da su ne bayan ƙoƙarin da jami'an tsaro suka yi tare da haɗin gwiwar masu ruwa da tsaki. An dai sace 'yan maulidin ne a lokacin da suke halartar wani taron addini, lamarin da ya jefa iyalansu da al'umma cikin fargaba da tsananin damuwa. A tsawon wannan lokaci, 'yan uwansu sun ci gaba da kira ga gwamnati da jami'an tsaro su taimaka wajen ceto su tare da yin addu'o'i domin samun nasarar kuɓutar da su lami lafiya. Hukumomin tsaro sun tabbatar da sakin mutanen, suna mai cewa nasarar ta samu asali ne daga bayanan sirri da kuma matsin lamba da aka yi wa masu garkuwa da mutanen. Sai dai har yanzu ba a bayyana cikakkun bayanai kan yadda aka kuɓutar da su ba, ko an biya kuɗin fansa, ko kuma an samu nasarar hakan ne ta wasu dabaru na tsaro. Gwamnatin jihar Plateau ta bayyana jin daɗinta da sakin 'yan maulidin, tana mai cewa hakan wani muhimmin mataki ne a ƙoƙarin da ake na dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar. Ta kuma jaddada aniyarta na ci gaba da aiki tare da jami'an tsaro domin daƙile ayyukan masu garkuwa da mutane. A halin yanzu dai ana duba kan lafiyar mutanen da aka sako domin tabbatar da cewa ba su dawo da wata matsala ta lafiya ba, yayin da jami'an tsaro ke ci gaba da bincike ko za a kamo waɗanda suka aikata laifin. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.